Hello, hello mutane na, sunana Ruben Emmanuel wanda aka fi sani da Megamix. I'm a music producer, sound engineer and an artist. Kuma ni na yi beat ɗin waƙan Akume Baki Magana wanda aka sani da A Yau.
Akume bakin magana, a yau mana zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana.
Eh, dama da kiɗan aka fara yi, dama shi Akume Magana ya zo da concept ɗin waƙan da ya zo ya gaya mun yadda abin zai tafi. Sai na ce mai a'a, ya kamata a yi beat ɗin ya tafi kamar just slow something very catchy da mutane za su enjoy and listening to the beat ɗin. Sai muka yi beat ɗin kusan kala uku, sai muka zaɓa wanda za mu yi amfani da shi. Eh, mutane da yawa gaskiya suna ganin mu haka kamar producers da muke ta arewa haka, kamar maybe we are not equal to the task, ko kuma dai irin dai ba za mu iya yin abubuwan da zai yi standard ba. Wai kuma haka ba gaskiya ba ne. Saboda wannan beat ɗin kawai na yi shi ne a cikin few minutes, ban wani taking time ba ma na ce wai zan wani tsaya ɓata lokaci. Kawai cikin few minutes, 30 minutes ina ji na gama beat ɗin. Kuma ni as a producer, I'm versatile, so any kind of pattern ɗin beat dai zan iya yin sa kuma zai sounding with quality and any kind of flavor dai da mutum da yake so, any kind of beat dai zan iya yin sa. Dan har wasu mutane suna zuwa daga different places, wani daga Ghana, wani daga Lagos, wani daga Saudiya, ina ne gashi nan har London ma kawai za su zo don musamman in yi musu beats. Kuma at the end of it za ka ga kowa yana jin daɗi, kowa duk wanda ya ji aikin zai yaba. Kuma dama ni as a producer aim ɗina kenan in ga cewa na yi abin da duk wanda ya ji shi zai ji ya fita da kyau kuma ya dai yaba da aikin. Gaskiya for the first time da na ji waƙan, waƙan ya matuƙan bani mamaki yanda ya yi nisa haka. Don akwai wani time da na je Lagos, so a gurin da muke show ɗin sai na ga wani guy yana sauraron waƙan Akume Bakin Magana. Shine na ce mai, "A ka san wannan ne?" Ya ce, "Eh wallahi muna nan muna jin waƙoƙinsa, waƙoƙinsa yana kyau irin kuma yana ba da nasiha da shawara dai akan abin da ya taɓa fyaɗe da sauransu." Sai na ce gaskiya. Amma ka san wanda ya yi aikin? Sai ya ce eh, ya san shi. Kuma wani ne ake ce mai Megamix amma dai bai san shi a fuska ba. Sai na ce mai ai ni ne Megamix ɗin. Sai ya ce wow, he's very happy that kaza kaza. Ai yana jin aikin sosai kuma mutane da yawa suna jin aikin suna yabawa. Bai taɓa tsammanin wai za su samu producer da zai iya wannan aikin ba a ta arewa. Sai na ce mai ai ni na yi aikin kuma anywhere dai da dai aka ce in zauna in beats a duk any part of the world dai na san dai ba zai gagara ba. Kuma na san duk wanda ya ji aikin zai yaba da shi. Eh gaskiya wannan season 2 ɗin da za mu shiga, abubuwan da muka shirya musu gaskiya yana da yawa. Don ba zan ma iya faɗan su ba. Kawai dai ku tsaya ku nutsu ku dai ga abin da zai faru. Saboda ni kawai dai na san wannan season 2 ɗin zai fi na season 1. Duk da dai season 1 ɗin ma kowa ya yaba da shi, amma still na season 2 ɗin zai fi na season 1. Yanzu a haka ma akwai beats sun kai ƙwaya biyar a ƙasa, wanda kowanne a cikinsu masu zafi ne. Kuma muna gamawa za mu yi selecting guda ɗaya a ciki. Kuma dalilin yin beats ɗin nan ƙwaya biyar, mun san dai wa'annan beats ɗin sun fi na baya, amma kawai dalilin yinsa shine muna so mu selecting one, the best a cikinsu sai mu yi amfani da shi. Kuma dai na san duk wanda ya ji wannan beats ɗin gaskiya sai ya yaba. Kuma mutum ba zai taɓa tunanin irin pattern of the beat ɗin da za mu yi switching to kenan ba. So kawai just Saurare mu, ku buɗe kunnuwanku, ku dai ga abin da zai faru. In case you want to know me more, za ku iya samu na a Instagram @IamMegamix, ko kuma Facebook as Outstanding Mega, and Twitter Megamix Official. So thank you.
Aku mai bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana.